Rigimar masarautar Kano ta ƙara ɗaukar zafi, komai ya rikice. Abubuwa daban-daban na ci gaba da ɓullowa dangane da wannan hargitsi da ke faruwa a jihar Kano na rigimar masarauta. Yau idan wani abu ya faru, gobe kuma sai ka ji wani abin sabo gadagal shi ma ya faru. A jiya Alhamis ne dai, kamar yadda kowa ya sani, babbar kotun Najeriya da ke zamanta a jihar Kano ta yanke hukunci akan wannan tataɓurza ta hargitsin masarautar Kano, inda bayan kotun ta kammala zaman nata ne kuma sai kafafen yaɗa labarai suka wallafa abubuwan da suka faru a zaman kotun. To an dai samu ƙaulani, wato magana biyu ko kuma a ce saɓanin fahimta akan abin da ya faru a kotun. Da farko kafafen watsa labarai tun ajiyan sun ba da labarin cewa kotun ta tabbatar da Aminu Ado Bayero kujerarsa. Wato kotun ta yi fatali da dokar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tare da 'yan majalisarsa suka kafa. Kamar yadda a jiya duk kafafen watsa labarai suka ba da labarin. A labarin da ya yaɗu jiya Alhamis bayan kammala zaman kotun, an ce kotun ta dawo da dukkan masarautu biyar da gwamnatin Abba Gida Gida ta rushe, wato masarautar Rano, Gaya, Ƙaraye da Bichi. Sai kuma ta biyar wadda ita ce masarautar birnin ƙwaryar Kano wadda Aminu Ado Bayero yake jagoranta. A labarin jiya an ce dukkansu kotun ta dawo da su, wanda hakan ya nuna cewa kotun ta kori sarautar Sunusi Lamiɗo. To amma kuma daga baya sai aka fahimci cewa ba haka zancen yake ba, wato ba haka kotu ta yanke hukuncinta ba. Ga kuma yadda asalin hukuncin kotun yake daga bakin barista Ibrahim Isa Wangida, wanda ya halarci zaman kotun kuma ya cikakken bayanin abin da ya faru a kotun.
'Yan uwa, kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, a yau ita kotu ta Federal High Court da take zama a nan Kano a ƙarƙashin mai shari'a Justice Liman ya ba da nasa nazari wanda muke kira ruling akan bukatun da aka yi na a soke ita dokar da majalisar jihar Kano ta yi akan masarautu guda biyar da aka soke su, da kuma sa hannu da gwamna yawa wannan doka. Shi mai roƙo, wato shi wanda ya kai ƙara, Aminu Babba Ɗan Agundi, ya nemi cewar a soke waɗannan dokoki domin an yi su ne ba akan ƙa'ida ba, kuma an yi su ne bayan ita kotu, wato ta Justice Liman, ta ba da oda. To alhamdulillahi, ina so in taya mutanen Kano, masoya Kano, masu kishin Kano murna. Wannan roƙonsu bai samu amsawa a wurin shi Justice Liman ba, domin abin da suka nema shine a ce an soke doka, an dawo mana da masarautu biyar, an dawo mana da waɗannan korarrun sarakuna guda biyar. Amma cikin ikon Allah yau Allah ya ga kyan zuciyar jama'ar Kano, kuma mun samu nasara, domin shi Justice Liman a cikin nazarinsa, wato ruling ɗinsa, ya tabbatar da cewar wannan doka ta 2024 wacce majalisar jihar Kano ta yi a madadin jama'ar Kano, kuma wacce wato zababben gwamna, gwamnan talakawa, gwamnan jama'ar Kano ya sa wa hannu, wannan doka tana nan. Wato waɗannan masarautu guda biyar suna nan da zuma cewa an soke su, kuma waɗannan sarakuna guda biyar da gwamnati ta kora bisa ga wannan doka da ta yi su ta 2019, su ma an tabbatar da korarsu. Saboda haka ina son gaya mutanen Kano, a yau mun tashi mun waye gari da cikin zama na tunani da kuma shiga cikin zulumi, amma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zulumi, domin waɗannan sarakuna guda biyar da gwamnati ta kora, ita kotun Justice Liman ta tabbatar da korarsu, kuma ta tabbatar da cewar wannan doka tana nan. Ko da yake wasu suna magana da cewa ai an ce an wato abubuwan da gwamna yi, wato kotu ta soke su. To ina so mutane su fahimta, abin da kotu take bayani shine bayan an yi dokar akwai abubuwan da aka ce an yi wanda ike ranar 24 ne. Ranar 24 kuma kowa ya sani babu abin da aka yi da ya shafi doka. Abin da aka yi shine bikin ƙaddamar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma ina so jama'a su gane da cewa shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu tun ranar 23 kafin wannan doka ta kotu ta fito, gwamna ya tabbatar da shi a matsayinsa na sarki. Kuma mun sani da cewar a wannan 23 sarki baya Kano, saboda haka sai da izo a ranar 24 a wurin bikin miƙa masa takardarsa, wato ta 23 ga wata da gwamna ya sa wa hannu, a nan ne aka yi maganar cewar akwai wata oda da take yawo a social media. Saboda haka wannan ne ake magana cewa shi Justice Liman ya yi setting aside. Amma idan ya yi setting aside celebration ɗin sarki, wannan ba damuwa ba ne. Amma bai ce gwamna ba shi da hurumi da zai naɗa sarki ba, tunda dokar da ta naɗa sarki tana nan, kuma Sarakunan da aka kora sun zama korarru, saboda haka sarki ɗaya ne a Kano, shine Muhammadu Sanusi na ɗaya, kuma gwamna yana nan a matsayinsa na gwamna yana da 'yanci da damar da zai sa wa doka hannu, kuma an tabbatar da wannan doka. Saboda haka babban nasarar mu shine wannan dokar da ta kori masarautun nan da kuma ta kori waɗannan sarakuna, an tabbatar da ita a matsayin doka. Ina taya dukkan al'ummar jihar Kano murna, kuma ina tabbatar muku da cewar gwamnatin Kano za ta ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaron dukkan dukiyoyin jama'a. Saboda haka mutane mu koma mu ci gaba da harkokinmu, a haƙansu waɗannan mutanen bai cimma ruwa ba. Mu kuma muna godiya ga Allah domin dokar nan an tabbatar da ita. Assalamu alaikum.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ya faɗa tun a farko cewa wannan abin da ya yi da shi da gwamnatinsa na rushe masarautu biyar ɗin da Ganduje ya ƙirƙira da kuma dawo da sarautar Sanusi Lamiɗo kwata-kwata ba sabon abu bane ba. Kawai abin da ya shi ne dokar da Ganduje ya kafa ne shi kuma ya rushe ta, faƙat, ba daɗi ba ragi.
Wannan abin da muka yi ba fa sabon abu ba ne. Ca muka yi mun rushe waccan doka tsohuwa, mun dawo da wancan wacce aka santa iyaye da kakanni. Me matsala a nan? Idan ka rushe doka, to duk wanda abin ya shafa ya tafi. Haka kuma in ka dawo da tsohuwa, to duk wanda abin ya shafa ya dawo. Ina muka naɗa mai martaba Sanusi Lamido Aminu Sanusi a matsayin sabon sarki? Ai ba sabon sarki ba ne. Ai kujerarsa ce da ya tafi na wucin gadi ya bari muka dawo masa.
A halin yanzu dai kuma dambarwar da ke faruwa a jihar Kano ita ce gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya ba jami'an tsaro umarni na 'yan sanda akan su gaggauta fitar da Aminu Ado daga gidan da yake, wato gidan Nasarawa. Sannan kuma Abban ya ce zai ma rushe gidan Nasarawan inda Aminu Ado Bayero yake. Sai dai 'yan sandan Kano sun sake bijirewa Abba Gida Gida akan wannan umarni, inda suka yi fatali da umarnin nasa suka ƙi ɗaukarsa, kuma sun faɗi hujjarsu da ta sa suka ƙi ɗaukar umarnin gwamnan. A lokacin da aka yi zaman shari'a na farko akan wannan dambarwa, kotun ta umarci Abba Gida Gida da gwamnatinsa akan su biya Aminu Ado Bayero naira miliyan 10, wanda daga ƙarshe Abba Gida Gida ya ce san babu wannan magana, ba zai biya wannan kuɗi ba, inda Abban ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba. To 'yan sanda sun ce tunda dai wannan magana tana kotu, to ba fa wani umarnin gwamna da za su bi wajen fitar da Aminu Ado daga gidan da yake, har sai kotu ta kammala shari'a ta kuma yanke hukunci. A halin yanzu ma dai a yau Juma'a, Aminu Ado Bayero ya gabatar da zaman fadarsa a matsayinsa na sarki. Ba a fitar da shi daga gidan sarkin ba, kuma ba a rushe gidan sarkin ba. A yanzu dai ana nan ana kallon kallo tsakanin gwamnan Kano Abba Gida Gida da Aminu Ado Bayero.